Domin sadar da zumunta da tattaunawa tsakaninmu da iyayenmu mata dangane da abin da ya shafi addini da rayuwa, inda cikin rahamar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala darasinmu na yau din zai dubiya zuwa ga lan yanfa'a hadarun min qadarin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa lan yanfa'a hadarun min qadarin, ma'ana taka tsantsan ko ƙoƙarin mai ƙoƙari ko kiyayewa mai kiyayewa, wannan fa baya iya hana ikon Allah da ƙudurarsa ta tabbata. Duk yadda mutum zai yi ƙoƙari, duk yadda mutum zai dage, duk yadda mutum zai ga cewa bari ya yi kaza ya yi kaza, to ya sani fa duk wannan baya iya hana abinda Allah Subhanahu wata'ala ya tsara zai faru, ya kaddara zai faru, ya faru. Amma kuma hakan ba yana nufin cewar kada mutum ya ƙoƙari iya ƙoƙarinsa ba, amma mutum ya tabbatar da cewa lan yanfa hadarun min qadarin. Manzo Allah yana cewa ƙoƙarin mai ƙoƙari wannan fa bai iya hana ikon Allah ya tabbata. Misali da za mu ba da kafin a je ga alaran mai kawo aya ta gaba, mu ɗauki misali yanzu. Sai misali mutum ce ni daga yau ba zan ƙara fita in yi tafiya ba hanyar gari kaza, saboda an ce in an bi hanyar abu kaza yana faruwa. Misali a ce ba zan bi hanyar gari kaza ba, ana kidnapping ko ana kaza ko ana kaza. Sai ku ga wani shi bai je ko ina ba, a cikin gidansa aka zo aka ɗauke sa ba tare da ya bi wannan wurin ba. Kun gane ko? To shine lan yanfa hadarun min qadarin, da yake an kaddaro faruwar lamarin a kansa, to rashin fitarsa din zuwa inda zai je har haka ya faru da shi, hakan fa ba zai hana ikon Allah ya tabbata ba cewa saboda an kaddaro masa cewar musiba kaza ko matsala kaza za ta same shi, wannan fa ba zai hana ba. Wannan ya daga cikin abu wanda ya kamata dan adam kowannen mu ya san cewa kullun yusibana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kul ka gaya musu ya Rasulullah, lan yusibana, babu wani abu wanda zai same mu a rayuwa illa ma kataballahu lana, sai abinda Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara cewa zai same mu. Saboda haka duk wani abu da Allah ya rubuta zai same ka, khairan aw sharran, alheri ne ko akasin alheri ne, to mutum ya san cewa tabbas labudda ba wani abu da zai same shi sai wannan abin da Allah Subhanahu wata'ala ya rubuto, kuma abin da Allah ya kaddara zai faru, wallahi labudda sai ya faru. Babu wani wanda yake da wani ƙarfi ko wata dubara wanda za ta hana faruwar ikon Allah. Idza arada Allahu amran, idan Allah yana nufin wani al'amari ya kasance, zawul uqulu uqulahum, Allah yakan zara hankalin masu hankali har sai kudura da iko na Allah ta tabbata, sannan sai a dawo da hankalin masu hankali. Wa waqa'atin nadamata, a lokacin nan sai a su shiga nadama, a yi ta tunani ya aka yi kaza ya faru, ya aka yi aka bari kaza ya kasance, wanda a tunanin mai tunani ai ga wani, ai ga masu tsaro su wani, ya aka yi abu kaza ya faru. A'a, abin da ya sa wannan abu ya faru, lan yanfa hazarun min qadari, shine ƙoƙarin mai ƙoƙari, kiyayewa mai kiyayewa, takatsantsan mai takatsantsan, wannan fa bai iya hana abin da Allah ya kaddara zai faru ya faru. Saboda haka yana da kyau mutane su fahimci menene mafi tun da kenan a lan yanfa hadarun min qadarin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ci gaban wannan hadisi da ke cikin Imam Tabarani, Annabi yake cewa addu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Addu'a ita tana sai da ita addu'a tana yin amfani ga abin da ya kasance, ga abin da ya faru.